أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 26 ga watan bakwai, Rajab kenan, shekarar musulunci shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 26 ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muna Kitabul Jihad, ƙarƙashin littafin jihadi muna babi wanda ke magana game da al'aman, ba da aminci, ba da protection, ba da kariya, duk da cewa akwai faɗa da yaƙi tsakanin musulmi da abokanin gaba, amma wata siyasa za ta sa a yi wannan. Duka dai yana cikin siyasoshi wanda a ƙarshe a je a dawo mun ga maslaha ce ta al'umman musulmi. A koda yaushe wanda yake shugabanci a daula ta musulunci ba zai yadda a cutatar da al'ummar shi ba. Don haka duk wani abu da zai yi ya zama akan maslaha, a je a dawo zai zama maslaha ce ga musulmi. Ko da a zahiri ana ganin an cutatar da al'umma, kamar abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya, amma dai a ƙarshe saboda hangen nesa da ake zato ga shugaba, to ya kamata maslahar za ta dawo ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Dan shi ne malaman usul suke cewa tasarrufin ra'i manutun bil maslaha, wato duk wani mataki da shugaba zai ɗauka to yana nan dunƙule tattare da maslaha ta waɗanda ke shugabanta. To mun fara wannan babi, sai dai akwai hadisai ɗaya, biyu, uku da ba mu gama ba. Insha Allah za mu karanta su kafin mu shiga wani sabon babi. Wannan ko hadisin da za mu fara da shi a yau, ina ganin hadisin Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara mashi yarda. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر، فأصبنا فيها غنما، فقسم فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم طائفة وجعل بقيتها في المغنم. رواه أبو داود ورجاله لا بأس بهم. Wannan hadisi na Sayyidina Mu'adh ibn Jabal a hadisi ne wanda hasan ne, yana da daraja ta biyu wajen inganci wajen malaman hadisi. Mun ga dai a ƙarshe mala ya ce Imam Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan nashi kenan, hadisi mai lamba ta 2707. Ya ce waɗanda suka rawaito wannan hadisi ba laifi, ana karɓa hadisinsu. Wabittali hadisi yana inganta akan waɗanda suka rawaito shi, don haka la ba'asa bihim. To idan hadisi ya inganta, abin da ya rage shi ne aiki da shi. Mun gane ko?
Akwai wani malami ko shi ana ce mai Ibn Abdulhadi, shi ma ya ce duka waɗanda suka rawaito wannan hadisi thiqat ne, wato ana karɓar hadisin su. To shi kuma wannan hadisin Mu'az ibn Jabal, Mu'az ibn Jabal, wa ma adraka man Mu'az ibn Jabal. Mu'az yana ɗaya daga cikin faƙihai, malamai masana ilimin shari'a a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wannan dalili ne ko Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi a ƙasar Yaman. Yemen ita ce daula ta asalin inda Larabawa suke, al'arabul ariba, waɗanda su ne Larabawa ƙuh, asalin Larabawan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi a matsayin mai da'awa wa bittali, sannan kuma mai hukunci, a matsayin alƙali, a matsayin shugaba. Duk wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'az ibn Jabal lokacin da iza shi a Yemen, kafin wasu su biyo. Mun gane ko? Su Abu Musa al-Ash'ari. To a nan hadisin Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa mun yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mun yaƙi Khaibar. Wannan Khaibar a gari ne wanda yake a yamma maso kudu, sorry, arewa maso yamma, arewa maso yamma, northwest na Saudiya. Malaman geography suka ce kusan mil 100 tsakanin Khaibar da abin nan Madina. To lokacin da suka je wannan Khaibar, ya ce sai suka samu cikin ganima, sai suka samu tumaki, an ka ce ganam tumaki, awaki da rago da abin nan da tumaki ɗin, ana ce musu ganam. Nan a matsayin ganima kenan. Ƙasar Khaibar ce ƙasa ce wadda Allah ya musu arzikin ƙasar noma. Ƙasar tana da kyau ƙwaran gaske. Kuma nan ne abin nan Yahudawa suke zaune. Dama Yahudawa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo suna akwai dangin Yahudawa ko ƙabila uku na Yahudawa wanda suka yi hijira daga inda suke domin jiran annabin ƙarshe. Su ne Yahudawa na Bani Ƙuraiza da abin nan Banu Ƙainuka. Mun gane ko? To a nan dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su shine an zauna aka yi yarjejeniyar zaman lafiya, ka ba su aminci, aka ke su ci gaba da noman inda suke, da abin da za su kawo na jizya. Amma dai a ƙarshe suka zo suka yi yaudara, dama mayaudarin mutane ne, har suka zo suna son su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kisoshinsu suna nan a cikin littattafan tarihi. To da suka samu wannan a matsayin ganima, Sayyidina Mu'adh ibn Jabal ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ma wasu jama'a daga cikinmu wannan ganima. Saura kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba shi, ya sanya shi a cikin ganima ta general, ganima ta gaba ɗaya. Wannan sai ya nuna ashe a wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ana ce mai annafl. Yas'alunaka anil anfal qul al anfali lillahi wa rasul. Annabi yake da damar shi raba wannan na kamar da muka ambata domin ƙarfafar da waɗanda suka yi nuna jarunta da gwarzantaka a cikin jihadi, domin a ƙara kowane duk wanda ya yi abu shi ma ya ga abin a kyautata mashi. Don shi ne a siyasa ta shugaba a koda yaushe bai kamata a tafi abin nan kai guda ba, saboda wannan za a kare ma mai kuzari abin nan gwiwa, Shi kuma wanda bai da kuzari ya ta shiga a cikin inuwar wanda yake da kuzari. A koda yaushe ana son wanda ko a cikin yare ne ko abin nan a riƙa nuna haɓakowa. Su ma waɗanda ba su da wannan, wala Allah wannan yana motivating ɗinsu, ya iza su, ya ingiza su domin su ma su taso. Dan shi ga addini ba a son tumasanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mumini wanda yake da ƙarfi da wanda bai da ƙarfi duk akwai alkhairi a cikin su. Amma mu sani cewa wanda yake gwarzo an fi son shi a koyo shi. Wannan kenan. To sai hadisin Rafi na gaba kenan. Wa an Abi Rafi'in radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni la akhisu bil ahd wala ahbisu rusul. Rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Wannan hadisin Abu Rafi ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda wannan hadisi Abu Dawud shi ma ya rawaito shi a cikin sunan nashi, hadisi na 2758. Imam Nasa'i ya rawaito shi a cikin Sunan al-Kubra nashi, mujalladi na 2, shafi na 205. Ibn Hibban a cikin sahih nashi yana da littafi wanda ya kira sahih, kamar salo irin na Sahihul Bukhari, shi wannan Sahih Ibn Hibban yake, sai dai bai kai ingancin Sahihul Bukhari ba da Sahih Muslim. To dukkan su sun rawaito shi, kuma hadisi wannan hadisi ingantacce ne. Yake cewa shi Rafi, Allah ƙara mashi yarda, annabi ya ce inni la akhisu bil ahad. Ni fa idan aka yi yarjejeniya da ni, aka yi alƙawari tsakanina da abokanin gaba, no matter how, annabi ya ce la akhis, ban yaudara, ban walwalan na alƙawari. In ka gani an yarjejeniya da daula ta musulunci an samu wannan, to ba ta gefen annabi ba ne, ta gefen su ne, kamar da aka yi da Yahuda suka so suka yaudari annabi, amma dai sun yaudari kansu a ƙarshe. Sannan wala ahbisu rusul, ‘yan aike, manzanni waɗanda ake aikowa in akwai yaƙi, waɗanda za a aiko su a zo a yi magana cewa muna gaya muku cewa za mu yi faɗa da ku, ko kuma muna son a tsagaita wuta, ko kuma mun yadda mu ba da jizya, ko kuma kaza. To idan aka aiko ɗan manzo, manzo shi ba a taɓa shi, annabi ce bai taɓa shi. Allahu akbar. Duk yadda ko adawa take. Wannan yana da hikima a koda yaushe. Na farko dai karamci da su da sanin ya kamata da dattako. Duk yadda ya zama akwai tsananin adawa, to ya kamata wasu abubuwa ya zama akwai wasu ethics, akwai wasu ladubba, akwai wasu ideology waɗanda ake kula da su, ko da ko akwai yaƙi tsakanin, ko da akwai faɗa. Wannan musulunci ya karantar da mu wannan, wanda saɓanin arna, cewa wannan kalma ta arna na da mutane da yawa, mutane suna faɗin wai a bacci mu arna arna. Kun gane ko? Eh, ila a ce musu kiristoci, to ai akwai wanda arnan da ba kiristoci ba, ko a ce wanda ba su sallah. Kun gane? Ni gaskiya har yanzu ban fahimci wannan magana ba, ban fahimce ta ba. Kun gane ko jama'a ko? Ban fahimce ta ba gaskiya. Akwai wata da ta hito jahila tana wai zargin musulmi, ita tana ma yabon ƴan kiristoci akan tana ganin sun himu mutunci. Eh, saboda ita tashi cikin kiristoci. Sai a tambaye ta, duk inda ka gani musulmi suke minority, to nan ne ake hantarar su, ana walakanta su. Amma su inda suke minority suna nan zaune a cikin gidajenmu lafiya lau, ana zaman mutunci da su. Ka duba abin da ke faruwa Jos. Yanzu idan ka kama hanyar Abuja zuwa kace Akwanga, abin da kai ka Jos, kana cikin tashin hankali. Mu dai da ba mu saba muna cikin tashin hankali saboda duk su ne. Amma ka ɗauko abin nan tafiya tun daga Sokoto har abin da kawo ka Abuja, in dai ba yanzu da ya zama 'yan ta'adda ba, ka tsoron komai. Su 'yan ta'adda dama su ba harkar musulunci ba ne, babu ransu da musulmi ko abin nan, su magana ce ta ta'addanci. Amma dai magana ta addini, sannan yadda suke a cikin gidajenmu, Yanzu a birnin Shehu da ake takama ita ce Qiblatul Islam ɗin, a nan za ka samu arniya za ta zo da mini abin nan skirt da boce da gashinta, ta hau mashin ɗan kabu-kabu ta yawata duk inda take so, ba wanda zai taɓa ta. Mu a can down down inda suke down down kudu, ka isa kai haka? Musulma ta isa ta yi haka da hijabinta da abin nan, ta je ta yi, za su halaka ta. Kai ma ba sai ka zama irin su ba, ka zama wani arne arne, sannan za ka iya zama tare da su. Don haka sai a tambaye waɗanda suke zargin musulmi, su wane ba su da tolerance? Ai mu kam tolerance ɗin mu har ya zama wani lokaci za ka ce sakaci. Ka je ka ga yadda suka miƙe ƙafa a Sabon Gari a Kano da duk unguwanni wanda suke abin nan. Amma wanda bai sani ba, wawa, sai ya kama ta wasu maganganu. Kun gane ko? Amma haƙiƙani tolerance, musulmi ko yanzu mun fi su tolerance, ba su daga mana ƙafa. Yanzu ka duba matsalar hijabi. Yanzu a office, idan ka je office za ka gani Kirista in shine head of wannan office, za ka ga katon cross abin nan da wasu alamomi na Kiristanci a office ɗin shi. Amma musulmi kana abin nan za ka ji magana ta tashi. Ban taɓa manta akwai wani HOD da ya zo wai sa mana cross abin nan. Muka ce wannan office ba na coci ba ne, office ne da kamar da kake yanzu a nan, mu ma tana ajiyowa wani mai zama HOD. Ba mu yadda da wannan ba. Kuma irin da ya kamata, abinda mafi yawa ma'aikatan gwamnati ba su iya yi saboda tsoron kada promotion ɗinsu ko kuma wannan tarbiyya da aka sa musu ta tsoro ta abin nan, oga ɗinka ya yi magana baka iya mai magana. Ka zo da sunan ma'aikaci, har yanzu ana ma seniority kamar secondary school. Amma university ba a yadda da wannan ba. Duk wanda kaga ya yadda da wannan bai san yancin ilimi ba. To don haka a taƙaice, su wannan tolerance da wannan tarbiyya addini ya karantar da mu ita. Lallai akwai wasu abubuwa da za a bi nan. Ku duba, akwai yarjejeniya ta kafiran amana, akwai yarjejeniya ta alƙawali idan aka yi abin nan na hudna, na tsagaita wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta, kuma idan duk wani ya kashe kafiri a wannan, an yadda a kashe shi ko a biya jizya, za a mishi ta'aziri wanda har yana kai zuwa ga kisa. Annabi ya tsananta ƙwarai akan lalle wa'annan kafiran amana a kiyaye alƙawalin da yake no mata hawa. Amma a lokacin da suka saba alƙawari, to su kan nan duk wanda abin nan ba a cewa to in sun saba ba mu saba, a'a. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha, kuma man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Amma dai mu sani wannan shine ethics na yaƙi. Duk wanda aka aiko da sunan abin nan, kada a taɓa shi. Kun ga wannan tarbiyyar da kamar da arna ba su da ita, su ma 'yan ta'adda mafi yawa ba su da ita. Nan da yawa ake ɗan ta'adda ake tafiya, bayan an yi yarjejeniya an biya kuɗi, sai su ƴan kuɗin ba su ishe su ba, ko kuma an wahal da su, ko kuma suna ganin wanda ya tafi kai kuɗi yana da ɗan tsoka-tsoka, sai su riƙe shi. Kun gane ko? To wannan ba abin nan, lalle haramun ne ƙwaran gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba yin wannan. To don haka annabi da kanshi ya ce wannan me yake son ya nuna? Ya koyar da mu, mu al'ummar shi. In dai koyo kake da annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka kiyaye wannan duk abubuwan da yake tsakanin ku da ne, to kada ka cutar da shi. Kada ɗan kabu kabu ya shiga unguwar ku ana abin nan, ku laƙume shi ku kashe shi. Kun gani? Yanzu kai ɗan Najeriya a matsayinka, wallahi akwai inda baka iya shiga a ƙasar Igbo. Na sha gaya muku anan, wani kama yar shi aka yi fa daga Gombe ne ko Bauchi ko Kano. Yan naci da yake Allah ya bashi naci da taimakon isam 'yan sanda, taimakon 'yan sanda fa, sai da su ma suka zama, suka juye suka zama arna a siffa. Dan wannan wurin baka isa ka shiga abin nan ba. Su shiga wannan lungu, su shiga wannan lungu, kahin da aid na security ya iya gano inda yashe take. Wannan masu satan mutane. Wai yanzu a ce ƙasar ka Najeriya a matsayinka an ce ƙasa ɗaya fa, akwai wai inda baka iya shiga a ƙasar kudu. Amma su ga sunan.
Allah ya samu dace. Don haka duk wanda kaje yana wannan magana bai sani bane ko inferiority complex ne ke damun shi. Kuma wannan shi ya kai mu ga wannan yanayi da muke ciki. Lokacin da muna da daraja, muna da abin nan, suna ganin mu as a mentors ɗinsu, suna ganin mu shugaban mu, muka lalace, mu muka riƙe abin nan namu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما قرية أتيتموها فأقمتم فيها فسهمكم فيها، وأيما قرية عصت الله ورسوله فإن خمسها لله ورسوله ثم هي لكم. رواه مسلم. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ruwaito, kuma Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Sahih Muslim nashi a hadisi mai lamba 1756. Me wannan hadisi ke cewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata alƙarya, gari, alƙarya yana iya ɗaukar ƙauye, yana iya ɗaukar binni. Kun gane ko? Litunzira ummul qura wa man haulaha. To nan kun ga binni ake nufi. Yana iya ɗaukar ƙauye kuma. Kai kan gari dai wanda yake da jama'a da yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk alƙarya da kuka zo kun ka zauna a cikin ta, wato kuka rinjaye su, wanda ba a yi yaƙi ba shi wannan, to fasahamakum fiha. Kun gane? To wannan kuna da kaso a cikinta. Amma wa ayyuma qaryatin asatillaha wa rasula, duk ita kuma alƙaryar da ta saba ma Allah har aka kai ga yaƙi, ta saba ma Allah da manzon shi har aka kai ga yaƙi, to idan aka samu ganima aka rinjaye su, to wannan a matsayin yadda ake raba ganima shine za a raba kaso gida ganima gida biyar. Ɗaya 1 over 5 lillahi wa rasuli, 4 over 5 za a raba ma wanda suka je yaƙi. Summa hiya lakum, yace khumsaha, 1 over 5 nata lillahi wa rasuli, za a raba shi wajen abin nan public interest na al'umma. Wannan sai ya nuna muna ashe ga ƙa'ida walwala ta jama'a aka fi ba muhimmanci fiye da sunan so-called gina ƙasa. Ina amfanin an tatse talakawa, kowa huska ce ta kwazazzaɓe ta rame, an ce tituna za a yi muku da wasu abubuwa. Abin da yake faruwa a ƙasar Turawa yanzu, ko ina ga titi nan shimfiɗe da basic amenities da komi da mota, kowace mota kake son abin nan, amma jikinka zai faɗa ma, amma kowa ka gani wahalce yake. Jiya jiya muke magana da wani a abin nan, irin wannan ƙasa yana gani in abu dai kai ka je ka ɗan buɗe ido ka dawo, amma ba ka zauna ba. In ka zauna can girma zai zo maka, ƙarfinka ya ƙare, kana aiki awa 8, awa 10, girma ya ƙare. In kun bai ƙaru ba, ka dawo baka ajiye baka ba wani ajiya ba, baka amfani kanka, baka amfani wani ba. To shi ake son wannan masu mulki yanzu ƙasar nan ta dawo kowa wahalce, an baka da hannun dama, an karɓe da hannun hagu. Duk abin da ka samu tax. Ku duba abin nan, jiya nake ganin wai ƙasar abin nan, eh, ƙasa ce kam mai zaman kanta, Lagos, wai duk da secondary school yanzu ko su yanzu tax ne, an samu su tax. Abubuwan da suka gani ƙasashen Turai fa. To ƙasashen Turai wanda bai sani ba suna nan cikin wailatu wailatu. Tun kahin ka gani irin waɗannan masu kwanciya abin har ƙasar America, wanda bai sani ba ne ba su ɗaukowa ne su faɗa, amma duk mai zuwa America da ƙasashen Turai ya san akwai waɗannan homeless ake ce musu, ga su nan saman gada da ƙarƙashin gada suna nan. To duk maganar da ake ta tax sun ci gaba, ina ci gaban yake? Garuruwan da suke cewa da ƙauyawa da mi irin Saudiya, irin su Qatar, irin su abin su tai su gani, su suka ci gaba, su suka ci gaba. To irin wannan shirin ne ake son a kawo, wanda babu fatar Allah shi sa wa'annan su samu succeeding akan abin da suka yi nema, su mai da ƙasashenmu kamar ƙasashen Turawa.
Lalle za a ga titi abin nan, amma titin ma sai ya ma wahala hawa. Kana ji kana ganin titin baka hawan shi sai ka biya. Ruwa wanga in ka buɗa ga honho, kuɗin da zaka biya musiba. Wuta ko mu yanzu ta zama musiba, eh, wutacce. In ka kunna wuta wutacce, billahi lazi. Haka waɗannan mu ci gaba da addu'a, wannan ƙananan yaran da kuke gani, mu ci gaba da muna addu'a akan wannan ƙasa, wannan ƙasar tamu ce, su ci gaba da muna addu'a. Waɗannan mutanen da suka zo suka amfana da manya, suka yi karatu, ba su ba da komi ba, suna son mu su azabtar da mu. In ba su ne shirya, Allah shi halaka mana su. An mu yi wani munafuci fa. Kun gane ko? Don wani zaka ji wani yana cewa wai addu'a ake wa shugabanni. Wallahi har yanzu ban ga haka ba. Har yanzu ina challenge duk wani malami da ke cewa addu'a ake wa shugabanni, ban gane ta ba. Abinda annabi ya ce, mafifitan shugabanninku su ne waɗanda kuke son su suna son ku. Kuna musu addu'a suna muku addu'a. Kun gane? Mafi munin shugabanni waɗanda ba ku son su ba su son ku, kuna la'anta su suna la'anta ku. Sai ya nuna kenan idan mutum bai kyautata maka, dan jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Haka ne ca take dan adam, duk wanda bai, babu wanda ya ce mutum yana musguna ma kuma ka zo kai mai addu'a. An gane haka? Haka wannan bala'i da waɗannan suka shigo, waɗanda abin da wannan ƙasar ta yi musu ba su rama ba. Me ake nufi ba su rama ba? Ƙasar nan ta yi musu abin nan uwa da gata. To amma kuma su yanzu jikokin waɗannan da suka yi musu gata su ne suke azabtarsuwa. Duk wanda ke shiga ba ma abin nan ba. Wani za ka gani cikin mota, sunan cikin mota ɗaya yake, amma bai da ko sisi. Bala'i ne. Kun gani? Yana cikin fitina. Saboda wasu policies da aka tai aka kawo wata al'umma wadda ba al'ummar mu ɗaya ba, ba jinsin mu ɗaya ba, ana son a zo a abin nan nashi. Kuma wannan da ya zama kowa zama tsoho na jadu, ya san price ɗin kowa, ya san price ɗin malamai, ya san price ɗin shugabanni, ya san price ɗin gwamnoni, ya san price ɗin sarakuna. Kowa ya san yadda yake sayan shi, yadda yake so abin. Yanzu ku duba tax reform, abin da ake magana. Gwamnoni sun yadda. So kulwa an gyara. Haka ni abin da nake gani, lalle mu nace wannan yaran da muke gani, mu sa su gaba. Su yi muna addu'a, Allah kawo mana gyara. Eh, Allah ya kawo mana gyara. Allah shi ya san yadda yake kawo gyara. Ya za a yi mu ba mu sani ba, amma dai ita addu'a tana abin nan. To don haka idan kuka duba akan wannan abin da malamai suka ce nan, sai ya nuna kafin a tafi a ce ana wani abin nan, a wadatar da jama'a. A wadatar da jama'a. To yanzu kai ba a wada, an tatse mutane, an tatse mutane. Kuma an ce za a yi kaza, kuma kaza ɗin nan za a yi, an ka tatse su kuma za su zo bayan sun sha wahala ɗin, kuma su za su sake koma biyan wannan abin. Ba haka kuɗi an ka ɗauko an ka abin da wahala su an ka yi. Ka duba ko ganima an ka samu, annabi 5 ake rabawa, duk 4 over 5 al'umma ake ba su wadata. Wannan shine wani har wa yau shekarun jiya annabi yake ce bambancin wannan larabawan da mu. Irin su Qatar, irin su Dubai, irin su Saudiya, duk mun rige su samun arziki. Mutum babu mai ɗin nan, arziki na noma gashi nan, me yake cikin Saudiya, me yake cikin Qatar? Sahara ce zaharayinta. Amma bambanci su ne su sun da 'yan ƙasar su su wadata, su samu arziki, kai baƙo kai zaka wahala. Amma mu Najeriya ba haka ba. Baƙo zai zo ya ji daɗi. Ɗan China ne ko ɗan America ne zai zo daga ƙasar America ba ko sisi, wai da suna investment. Bai zo da ko naira ba, daga shi sai jikar shi sai guntun wando. Ya zo da suna investment, ya zo saboda inferiority complex da muke feeling, ya shiga office a bashi kwangila. In an ka bashi kwangila, sannan ya je da wannan takardar kwangila ya je banki da ya amfani da ita a bashi bashi na zai abin, bai zo da ko dala ɗaya bai zo da ita ba. Ba abin da ya zo wanda zai kawo muku wanda za ku ƙaru. Ya kwashe kuɗi, abin da ya koma ƙasar shi, wai da sunan investment, saboda inferiority complex. Amma su ƙasashen Larabawa ne da suka ci gaba, ka je ka ga ɗan Qatar irin yadda yake jin daɗi, ka je ka ga ɗan Saudiya irin abin nan, kai da ka zo foreigner kai ne bawa. Kuma haka ya kamata, in Allah ya muku arziki ku ji daɗin arzikin ku. Amma mu ba haka ba. Allah ya samu dace. To wannan kenan game da Da game da wannan babi na abin, ina ga muna da lokaci ko? Ehem, ina ga sai mu karanta babi na jizya. So jama'a, sai jizya. Yanzu cikin siyasa ta yaƙi mun tattauna game da abin da ya shafi ba da protection. Muka ji protection akwai na al-mu'ahid, akwai na aman. To yanzu jizya ana ba da ita ga kafiran da aka rinjaya, suka yadda cewa to za su zauna a daula ta musulunci, ba ƙasarsu ba ce, amma za su ba da wani abu wanda ake ce ma jizya. Saboda me? Saboda zama da suke a daula ta musulunci, suna amfana da abin da marafik namu, su ake ce basic amenities, ruwa ɗinmu, titunanmu, tsaro da ake ba su, ba wanda ya isa ya zo ya yaƙe su ko ya cutatar da su a daula ta musulunci. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu kamar irin zaman da arna ɗin suke yi a garuruwanmu na arewa, da a ce akwai daula ta musulunci sai sun biya jizya. Dan daula ce ta musulunci, sai sun biya jizya. Suna amfani da ruwanmu, suna amfani da su wataya duk inda suke so. Yanzu yadda suke bandaka a cikin gidajenmu, ba su garuruwan su ba, yanzu ana kashe su. Duk inda suke so su shiga da abubuwa masu sauƙi. Har gobe idan ka je ƙasa arewa, abinci da rayuwa ta fi sauƙi fiye da inda can suke cewa su suke da kuɗi. Yanzu mu ɗauka ko Legas, duk wanda zai je ya dawo, duk wanda yake zaune Legas, in dai ɗan abin kai ba wanda ma wai har wanda aka haifa can, za ka gani idan aka aiki ya kawo shi arewa murna yake, bai fata ya koma, saboda tsada da rayuwa ta capitalism da suke fama da ita, rayuwa ta rashin nasiha, ta rashin imani. To duk wannan abin da suke samu ga ƙa'ida jizya, in suna zaune a ƙasashen mu ya kamata su biya. Amma sai ka gani harajin ma mai kyau ɗin ba su biya. Su suke da wannan manyan motoci, duk wani abu na economy, building material ne, electronics ne, kayan mota ne, duk su suke da abin nan, amma babu wani abu da suke biya wanda ya kamata. Kuma mutanenmu sun zama musu bayi, suke musu dako. In an ka kawo tirela su abin nan, su yi musu saukale, su shiga da su, su ƙwace kuɗinmu. Gashi nan wani ke gaya min akwai wani arni a Dutsen Ma, duk wani ɗan shekara 40 to da kayan wannan arnin na building material ɗin an kai gidan, an kai ɗakin uwati har da shi har yanzu yana nan. Ya yi kuɗi, ya abin nan gidaje a can garuruwan garinsu da nan da ko'ina. Kuma idan ka bincika abin da yake ba ƙila local government ta Dutsen Ma bai taka kara ya karya ba, ƙila ma bai biya. Amma wannan kuma an sani, amma ka isa a can ka yi kai wannan su karya ka, ai baka ko kai can. Wannan abubuwa ne da ya kamata duka mu kula da siyasa ta musulunci, kada mu yadda da wannan walaƙancin. Amma ina, to wannan dai game da jizya. An Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhadhaha, ya'ani al-jizya, min majusi Hajar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi daga wannan hadisin Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara mashi yarda, yake cewa wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Malik ya rawaito shi, sai dai munqati ne wajen Imam Malik. Hadisin Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin manyan sahabbai wanda yana cikin asharatul mubashirin, yana cikin kuma mai arziki a cikin sahabbai, mai kuɗi kenan. Mun gane ko? Lalle ya ba da gudunmuwar shi a ta ɓangaren da Allah ya bashi. To kaga ba gehen kawai abin nan ba, gehen ma karatu idan aka zo, dan gashi ya rawaito hadisi. Ina da hadisai shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jizya daga majusawan Hajar. Majusawa Wani addini ne ba Kiristanci ba, ba Yahudu ba, ba Nasara ba. Aƙida ce ta abin nan wasaniyun, masu bautar gumaka. Wai su a wajen su aƙidar su Allah biyu ne, Allahn haske da Allahn duhu. Duk wani alheri da ka gani to Allahn haske ne. Duk wani banna da ka gani da lalaci da bala'uka da musiba to Allahn duhu ne. Kai kan dai aƙida ce wadda babu ma hankali a kai. To da suna ƙarƙashin daular Farisa, wadda yanzu ita ce Iran, amma dai Iran ba ita kawai ce ba a daular Farisa, wani part ne nata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi abin nan jizya daga gare su. To wannan hadisi sai ya nuna mana cewa ashe ba ga Yahudu da Nasara kawai ake karɓar jizya ba, har da wanda suke mushrikai, don su wannan mushrikai ne wanda ba su ma da addini. Wai abin nan ana karɓar wannan jizya da su. Kuma wannan su suna wajajen Bahrain. Mun gane ko? Larabawa ne, amma ba su da addini, suna da wannan kan wannan aƙida. Don haka wannan sai ya tabbatar da cewa ashe ba wai kawai Yahuda da Nasara ake karɓar jizya gare su ba, har waɗanda suke mushrikai. Kuma a nan akwai, kamar da muka ce, akwai mutane kala uku wanda daula ta musulunci take amfani da, take mu'amala da su. Akwai mu'ahid. Mu'ahid abokanin adawa, an gwabza yaƙi ba wanda ci nasara tsakanin musulmi da su, ko kuma za a gwabza aka ce a yi yarjejeniya ta a tsagaita wuta har tsawon shekara kaza. To wannan su ake ce ma mu'ahid, mu'ahidun. Akwai musta'man. Musta'man shi kuma shine wanda muka ambata, wanda abokanin adawa ne amma ba musulmi ba ne, saboda wani ƙwarewa da suke da shi da skills, sai a ɗaukan musu, a ba su protection, ya zo daula ta musulunci ya yi wani aiki ko kasuwanci ko gyaran wani abu ko POP ko gyaran motoci, kuma ba wanda zai taɓa shi. Sai zimmi shi kuma na uku, shine kafirin amana. Shi kuma kafirin amana zaune yake a cikin daula ta musulunci, amma shi fa bai musulunta ba. Tunda ba daular su bace, to shi wannan zimmi shi ke biyan jizya. Kun gane ko jama'a ko? Cikin wannan guda uku zimmi shi ke biyan me? Shi ke biyan jizya. Hadisi na gaba. Wa an Asim ibn Umar an Anas wa an Usman ibn Abi Sulaiman radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث خالد بن الوليد إلى أكيدر دومة الجندل فأخذوه فأتوا به فحقن دمه وصالحه على الجزية. رواه أبو داود. Wannan hadisi wanda daga Asim bin Amr, daga bin Umar, daga Anas, Sayyidina Anas. Haka nan kuma Usman ibn Abi Sulaiman ya rawaito shi radiyallahu anhu, dukansu. Wannan hadisi Abu Dawud rawaito hadisi mai lamba 3037 a littafin Sunan na Abu Dawud. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Khalid ibn Walid, wannan gwarzo masani ƙwararre wajen jihadi, wanda Khalid ibn Walid cikin martabar da Allah ya bashi, an ce whether lokacin da ake jahiliya da lokacin da ya shigo musulunci bai taɓa jagorancin wata runduna ba aka rinjaye ta. Kun shi kuma martabar da Allah ya bashi. Ba dai yana shi ba fa, Allah yana da hikima. Dan shi ne lokacin da Sayyidina Umar ya ga mutane za su canfa shi, yana can Sayyidina Umar ya ce ya tuɓe shi, ya mai resign ya dawo. Don kiyaye aƙida ta mutane, ana samun nasara. Khalid ibn Walid yana ta conquering ɗin abin nan garuruwa, ana ta ci gaba. Amma Sayyidina Umar ba ci gaban ba, aƙidar mutane ta fi wajen shi. Kada mutane su canfa shi Sayyidina Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid, Sayyidina Umar ya aika mashi wani, ya ce ya je, idan Khalid, idan ka ga wannan takardar, na tuɓe ka, ka dawo. Kuma bai taurin kai ba, bai ce duk wannan ci gaba ya kawo shi, yanzu za a yi min butulci ko kila ya dawo shi ma ya yaƙi Sayyidina Umar. Ya ce na ya dawo Sayyidina Umar. Allahu akbar. Khalid kenan.
To Annabi ya aika shi zuwa ga wani wanda ake ce ma Ukaidir Daumatul Jandal. Wani Ukaidir suna ne na sarauta, kamar da kuka san mu ma anan muna sunaye na sarauta. Akwai irin su Banaga, kun gane ko? Akwai irin me? Eh? Honor of da sunan sarauta ne. To na Daumatul Jandal can gari ne. Kun gane? Su ma wannan mushrikai ne. A to lokacin da aka iza shi can da akwai yaƙi tsakaninsu da musulmi, sai an ce yana da wani hisin, yana da birni wanda an yi ganuwa babba-babba. Wannan garin nashi ana kiran shi Marid, waton ba wanda ya isa shiga garin. Marid kun ga suna aljani ne mai mugun taurin kai, amma haka an ka samu wannan daular tashi saboda duk wani abokin adawa bai isa ya shiga birnin ba. Amma da Allah yasa aka iza abin nan Khalid bin Walid, sai gashi ya shiga kamar Sheikh Usman. Ba wani yawa gare su, amma ku duba irin da suka ci ƙasar Gobir da abin nan dauloli waɗanda tun a lokacin jahiliya an san su da yaƙi. Amma ku duba ɗaliban Sheikh Usman, saboda ƙarfi na aƙida da imani, Allah ya ba su nasara. To shi ma wannan Khalid bin Walid sai gashi ya shiga birnin har ya samu kama shi sarkin nasu Ukaidir. Ya zo da shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi duk da cewa abin da suka yi, Annabi bai kashe shi ba, bai ce a kashe shi ba. Annabi ya yi sulhu da shi akan cewa su biya jizya. Don haka shi musulunci ba su ne ka ta kashe mutane ba. Don haka jizyar da suke biya, kun ga zai ƙarfafar da daula ta musulunci. Gehen economy na ƙasa boosting ba, tunda su sun source of revenue ne, source of income ne na daula ta musulunci. Amma ka san shi kafiri in ya samu dama, sai gashi lokacin Sayyidina Umar, a lokacin Sayyidina Abubakar, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura ya rasu, sai ya saba alƙawari. Mutum ne wanda ya saba alƙawari, sai Sayyidina abin nan ya koma aika Khalid ɗin nan ya kashe shi, aka saka wani sarki, suka dawo ƙarƙashin daula ta musulunci. Mahallin shahid dai shine biyan jizya a nan. Da sai hadisi da za mu karanta na ƙarshe akan jizya, sauran duka hadisai na huduna ne, na tsagaita wuta. Kun gane yadda ake tsagaita wuta. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala ba'athani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman fa amarani an akhudha min kulli halimin dinara aw idlahu ma'afiriyan. Akhrajahu ath-thalatha wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Wannan hadisi na Mu'adh ibn Jabal, a kamar da muka karanta ɗazu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi a ƙasar Yaman. Falyakun awwala ma tad'uhum bi shahadatu an la ilaha illallah. Wa inhum ata'u laka lidhalik fa alaihim anna Allah farada alaihim salatan fil yawmi wal layla, har zuwa ƙarshen hadisi. To nan da ya aika shi zuwa Yaman, ya cikin abubuwan da Annabi ya umurce shi, ya ce amarani an akhudha min kulli halimin dinar. Duk wani wanda ya mafarki, wato wanda ya balaga, in karɓi dinari ɗaya gare shi a matsayin jizya. Dinar nan kun ga ko a yanzu abin nan rubu dinar nawa yake? Ya kai wajen 100,000 ko? Eh? 130. Amma ina unguwan nan ina ganin rubu dinar wajajen 7,000 yake. Akwai lokacin da ya zama 3,000. Kun gane ko? 3,000, to yanzu gashi 130. To 130 sau huɗu kaga nawa kenan? Eh? Wajen 500,000 fa. Da 140 to times 4. To kun gane? To shine jizya ta shekara. Kun gane wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karɓa. Ko kuma abin da bai, ko kuma kwatankacin shi, saboda a ƙasar Yaman babu kuɗi, kuma a wannan lokacin babu kuɗi irin fala-fala, sai ya zama waɗanda suke da tufafi, sana'ar su yin tufafi na ma'afir, Wani gari ne a ƙasar Yemen, sun shahara. To maimakon ina babu kuɗi, sai a yi kamar trade by barter, sai a karɓi wannan tufafin. Kun gane ko? Sai a kawo shi a daula ta musu ta mi, ko a saida ko a raba ma mutane. To wannan sai ya nuna cewa kai kan dai ana ga yadda ake karɓar jizya. Amma duk da haka, jizya is not fixed, ta danganta da ijtihadi na shugaba. In waɗannan masu sana'a ne, yanzu kamar wata ƙabila da muke da a nan, kun ga yanzu in daula ce ta musulunci, in za a sa musu jizya bai ɗai da waɗanda ba su kai su ba, waɗanda ba 'yan kasuwa ba irinsu, wanda matalauta ne, ƙila itace suke yi. Kun gane ko? To don haka idan aka zo jizya, wajen biyan jizya, ijtihadi na shugaba yana cikin discretion da dama da musulunci ya bar ma shugaba, ba a sa abu fix ba. Don haka nan da aka ce dinar, za mu ga mutanen ƙasar Sham, wanda tun a wancan lokaci Annabi sallallahu alaihi, Sayyidina Umar, yadda ya karɓa musu abin nan, ya karɓi din abin nan jizya wajen su, far far away tafi ta wannan mutanen Yaman. Saboda mi? Saboda su 'yan sana'a ne, 'yan kasuwa ne, suna da kuɗi, su kuma wannan ba su da kuɗi. Haka kun ga abubuwan da ya kamata kenan, abubuwan da muke faɗa, wanda suke gidajenmu, gwamnoninmu nan da suna da basira, lalle a sa musu haraji su biya, ba da sauran ake biya mu wani abu. Kai ma dan a matsayinka gwamna kana da dama wanda constitution ya ba abin nan. Ba mu ga abin da Lagos suka yi ba? Ba constitution aka ce ba su dama ba? To mu me yasa abin su can Lagos ana yi, gwamnan Lagos ya sa abin nan, duk da dan kabu kabun nan, daga wannan gari zuwa wannan gari kana kabu kabu, sai a ce ka hita da wannan local government, ka biya kaza. To me yasa mu ba za a yi haka ba? Mutanen mu suna cikin matsanancin talauci da sunan ƙasa ɗaya. Kai ka yadda da cewa ƙasa ɗaya ce. To yanzu within the abin nan provision na constitution, ya kamata gwamnonin mu su zan ba su basira. Allah ji kan wannan, ba dan ya mutu ba, a Kwankwaso shine na Kano ko? Ba Ganduje nika son in faɗa ba, Kwankwaso. A ƙwarai yana da hikima, ya yi tsari na 'yan ƙasa, duk wannan sana'o'in da bamu da, ana taimakon mutane na wannan skills, a ƙarar da su gaba, a koya musu domin su ma su zo wannan sana'o'in, tuna yadda mu ma muke da sana'o'i na kaka da kakanni, su ma sun fara kwaikwayo. A yanzu wannan abin nan na fiɗa, fawa, su ma suna shiga, ba sana'a mu bace, mu ma mu koyi tasu. Mu da skills ne, balle wancan su na sana'a saye da sayarwa ne. Saye da sayarwa abu mai sauƙi ko na kowa ne. Kun gane ko jama'a ko? To lalle yana da policy ƙwarai, regardless of duk abubuwa na siyasa da ake cewa, gaskiya yana cikin mutane masu hangen nesa a cikin shugabanninmu, wanda ko siyasa ce ko mi dai, alamu sun nuna yana da wannan kishi na arewa. Kuma duk wanda kuka gani, wallahi Allah ya wa ɗahiri, ba banza Allah ya bar shi ba. Duk waɗannan waɗanda shekaran jiya da su ake dama harkar siyasa, jiya da su ake dama, yanzu ma da su ake dama, wallahi akwai abubuwan da suka al'umma. Ai ba su ɗaya ne gwamnoni ba. A irin Kwankwaso, akwai gwamnonin da suka yi kafin shi suna nan ba su mutu ba, wanda bai mutu ba. Akwai wanda suka yi bayan shi, ko ba haka ba? Da duk wannan garuruwa, kowace state, ku duba wanda suke riƙe da siyasa su, akwai wasu abubuwa da suke ciki. Wani wanda ake cewa komi da ake cewa yana da tausayi, duk abin da ka kai mashi sai ya yi ƙoƙarin, in mutum ne za a kai asibiti komi, ko yanzu da ya sauka sai ya taimaka ma al'umma. Sai Allah ya bar shi. Fir'auna ma da ake cewa duk da ɗagawar Fir'auna, ai yana da wani abubuwa Allah ya yi mashi ɗahira, ya mai dogon tsawon abin ga mulki. Saboda Allah shi mai sakankawa ne duk abin da kai. Don haka lalle ya kamata ya zama muna da kishi, muna da hangen nesa, ba kawai abin da za mu samu ba. In sai ka ga wani ya zo ya shekara 8 babu wani labarin shi, babu wani tangible project da zaka cewa gashi wanda zai yi alfahari da shi ko al'umma shi za ta yi alfahari da shi. Bai taimaki al'umma shi ba, bai taimaki kowa ba, kanshi kawai ya taimaka.
Kuma wannan abubuwan da kake gani, abin da ke baka tsoro, mutum ya gama mulki ko ya gama abin da sace-sace, ya dawo babu komi, wala sai ka rasa inda abin yayi. Ba abin da ya kamata mutane su kula kenan. Don haka shi Sayyidina Umar ba canza policy na annabi ba. Wato Sayyidina Umar yana da policies waɗanda yayi, waɗanda yana da hangen nesa ƙwaran gaske. Kaga gehen tafiyar da daula, in kana karanta policies na Sayyidina Umar, zaka san cewa wayayye ne, yana da exposure, ya san abin da yake yi, ga shawara da yake ɗauka. Yanzu wannan littafi da muke karanta na Ahkamu Sultaniya a Annur, wallahi idan ka gani policies irin yadda Umar, Sayyidina Umar yake da basira da biyar abubuwa, za ka yi appreciating abubuwa na musulunci da yawa. Wasu abubuwa za ka ga cewa ashe mu shekara kaza, yanzu shekaran da mun yi karatu abin da ya shafi waton abin da ya shafi daula ta musulunci, diwani, yadda ko da contract aka ba da, ga yadda ake supervision na contract. Aiki dai wannan wanda kuke gani, ina Injiniya Bilal, wanda yake ga oga ɗinsu ne, me ake ce ma wannan wanda abin nan gwamnati ke samu contractor wakilinta? A'a, ba shi, bayan consultancy, wanda injiniyan da ake haɗawa da bega ya kama duba. Site engineer. Kun gane? To tun lokacin Sayyidina Umar akwai wannan. Mun karanta shekarun jiya. Wanda zai dubawa ya gani aiki yayi, in aiki bai ce bai yadda ba. A abin nan. Ba yanzu ne ba, tura ne ba yan bega suka kama shi ba. Tun can da akwai shi, a duba ka gani ya ce wannan bai yadda ba, ka kwaɓa siminti da abin nan da yashi kaza, ya ce a'a bai ba, an cutar da daula ta musulunci. Kuma a wancan lokaci bai isa ya baka abin ka karɓa ba jihaji. Allah ya sa mu dace. To ina ganin za mu dakata. A fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata, gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamam. Ai, malam. Ko ƙara.